Ki san me? Ci gaba da kukanki. Kar Allah ya sa ki daina. In hawayen sun ƙare, za mu ga wanda zaki a gaban shi. Shirman banza.
Ka ji sakarcin banza. Da ina da damar har azu wannan lokacin.
To wannan kuma matsalar ki ce ba ta ba.
Haba, haba hajiya, haba hajiya. Yaushe duka duka aka fita daga cikin wannan masifin shi kenan ba mu da aiki sai dai kashe kashe.
Ya za a yi ki riƙe yaro, amma wani gardi can shine zai gaya miki yadda za a yi.
Mahaifin nasa ne gardi?
Haka ne ce.
Ina girmama ka saboda kai ogana ne a wurin aiki da kuma matsayinka na wanda ya girme ni. Yallaɓai, ya kamata ka ci gaba da riƙe wannan girma.
Na gaji da wani da ake nuna min a cikin gidan nan. San kan yayi yawa. Komai da an tashi kai da an tashi kai ni ai ta ture ni gefe. Gaskiya ni na gaji, ina so in kawo ƙarshen wannan.
Ban fahimci me kake magana kai ba.
Ba zai yiwu ba ka zo kana tayar mana da hankali ka bar mu da wahala. In kuma ni ne, ni ake so a kashe, to ki tunkare ni mana.
Wani ya kawo wannan?
Dan ka sake tambaya ta, sai na ma hukuncin da zaka kasa tantancewa kada kana rayu ko kuma mace ne. Sai shasha banza da nawo. Kana yawo kana lalata ina ne yara. Saboda me?
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Kar ki kusura ki ga magana na dai gaya miki. Zan tattaka ki a gurin nan wallahi.
Ka kashe ni Haris. Na yi tunanin ai da na gaya maka asalinka daga ƙauye ka fito, za ka ɗauki matakin da zan tsinci kaina.
Sunana Sophie.
Wani bincike zan yi ba wanda idanuna suka nuna. Ko ni aka ce ma ban da tunanin da zan fahimci abin da ke ƙoƙarin raba ni da mijina.
Ƙarya kike. Ba ruwan Allah a cikin lamarin, ke ce ke kika ɗaura kanki wannan shirman.
Anya kuwa?
Oh, na fahimta. Lafiya ka kwaka saboda time ne me kake a ɗakin nan?
Zuwa ne in kashe ka.
Dama haka kowane ɗaya ya kamata.
Sai ya kashe ka yau.
Zai fara zuwar muku ne 8 ga watan Jun a YouTube channel mai suna Mira Hausa TV da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan a Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare.